Barka da warhaka, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Akwai wani development, wani abin da yake yana faruwa daga Kano State, Nigeria. Sheikh Dr. Abdul Jabbar yau ya tafi court. Da ya je kotun kuma, da kansa shi kadai ya je kotun ya je represent kanshi. Ya kori lauyoyinsa duka wanda yake suna representing shi. Me yasa? Me ke faruwa? Information da ke hannun Cable FM, za mu zo mu table shi, sannan kuma mu decode wasu abubuwan da yake ya shige muna duhu. Abin wani lokaci ma shi zo bai make sense, amma let's go, mu have wannan updating da za mu baku, sannan mu wani guntun discussion nan yanzu nan. Website na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log on kan wannan site, ku yi amfani da shirye-shirye mu. Let's go, mu have a discussion yanzu nan. Let's go. Brilliant. Again, kamar da kuka sani, nan Cable FM muna kawo muku magana ne direct kuma straight, abin da yake yana faruwa a raw file, ba karawa ba ragewa, domin ka san gaskiya game da lamari, abin da ke faruwa da kuma wanda yake kuma ba gaskiya ba ne, muna kawowa mu warware duka. Gaskiya ne, yau wannan ranar ga, wato May 12, 2022, kwana kuma ce rana na 12 na wannan wata na May 2022, Sheikh Abdul Jabbar ya tafi court gaban wato alkali Sarki Yola, kotun da ke da Kano, inda yake yana face wasu charges. Amma shi kawai ya tafi kotun yau. Me ya samu lauyin shi? Information da yake to Cable FM ya nuna cewa Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya sallame lauyoyin shi guda-guda su bakwai, ya sallame su, ya ce bai son aiki da su kuma. To dalilin me yasa kuma mun samu abubuwa da dama, amma da yake ba sunan su representing shi, shi kawai ya tafi kotun yau da kansa. Kuma alkali kuma ya ce tun da bai da lauyoyi yanzu ya kore su, shi yana gaya ma gwamnati ta neme ma Sheikh Abdul Jabbar lauyoyi wanda za su saya su kare shi. Abinda Sarki Alkali Yola ya bukaci a yi kenan, domin bai yiwa a ci gaba da wannan magana kuma a Sheikh Abdul Jabbar bai da lauyoyin da za su saya masa. Shi sa abin da yake ya faru yau kenan, ya sallame lauyoyin shi guda guda bakwai. Wannan fact ne. Cikin lauyoyin da ya kore su akwai wanda yake yawan zuwa kan Cable FM yake ba mu update, mai suna wato Barrister Abdullah Awa Muhammad, kun tuna da shi, AA Muhammad. Akwai kuma Barrister Gazali, shi kuma ya kore shi. Akwai Barrister Omar, shi kuma ya shigo ta ɓangaren sanin nan, an kore shi. Akwai AO Muhammad, suna cikin wannan bakwai da aka sallame su nan. Wasu lauyoyin gaskiya yanda suka samu labarin an kore su ma, abin yana da a little fishy, yana da kuma funny. Domin muka duba misali a shi Barrister Omar, Barrister Omar yana fitowa ne daga Jos ya tafi har Kano, a tafi wato court su je su represent Sheikh Abdul Jabbar. Daga Jos yake fitowa. To yana anya za shi Kano, aka ba shi labari kaman ina za ka, wai Kano suna da zaman kotu yau. Aka ce mishi Malam Abdul Jabbar ya sallame ka. Ya ce kai, ta yaya? Aka can kore shi. Wanda ya fara samun information first, lawyer da Malam Abdul Jabbar, according to information da ke hannunmu, wanda aka fara gaya kamar kore su shine shi Barrister Ishaq. Shi Barrister Ishaqin ya shigo cikin garin Kano kamar yadda suke ke gamuwa wurin, sai ya tafi kurkuku. Info ya nuna cewa kamar duk lokacin da za su je court suna zuwa su gamu da Sheikh Abdul Jabbar, Su yi shawara da shi. Bayan sun yi shawara, su nuna mishi yadda za su yi a kotu in an je zaman washe garin. Wadun lokacin da za su je kotu haka suke yi. To shi Barrister Ishakin ya tafi court, ya je ya gana da Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wai domin su yi wannan shawara, su doki wannan shawara yanda za su so ya yi gobe, in yau kenan in sun dawo kotu kamar da suka saba yi, kafin wancan lauyin su masu dawo su kai wurin nan. Amma wai shai Sheikh Abdul Jabbar ya confronting shi, ya ce mishi kaman bai son shi cikin wannan case in, kuma ya kore su. Wai yana tamban shi, Hakin ke tamban shi, shi kawai ne koya? Ya emphasize, ya ce a'a, ba shi kawai ba ne, dukkansu bakwai duka ya sallame su. Ya find it very difficult. To shi information ya fita kuma, wanda ke anya daga Jos shi kuma ya samu information cewa Sheikh Abdul Jabbar ya kore su. Isa lauyoyin wa duka sun rikice, ba su abin da suke ciki yanzu ba. Me ya prompt Sheikh Abdul Jabbar ya kore su? Wani information da muka samu kuma wanda yake yana da cin rai, cikin wasu lauyoyin, gaskiya abin da ake nuna cewa sun ji a bakin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wai Sheikh Abdul Jabbar ya accuse su, ya ce sun hada baki da gwamnatin Ganduje da wasu mutane domin su kashe shi. Wai abin da ya accuse su da shi kenan. Ta wannan lauyoyin kuma abin ya ba su mamaki, suna gan kaman ta kaka za su yi irin wannan abin. Suna kama abin it's impossible su yi wannan abin, amma wai abin da suke ji yana faɗi musu kenan. Suka tambaye shi wai ina ya samu wannan labarin ga information. Again ya nuna cewa kamar Sheikh Abdul Jabbar wai shi ya ce musu yana da wannan labari hannun shi, information da yana da shi. Kan wannan information kuma ya saya yake musu wannan magana. Da lauyoyin sun kama hanyar su yanzu. Yanzu Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba shi da lauyoyi, ba shi da lauyoyi, shi kawai ne cikin kotun yau da wasu almajirai. Amma lauyoyin da suka saya a madadin ko kuwa matsayin waɗanda ya kore su, su guda guda a bakwai nan, ba kowa cikinsu nan. Wannan magana cewa Sheikh Abdul Jabbar ya accuse su, ya ce kamar sun hada baki da gwamnati na jihar Kano na Abdullahi Umar Ganduje da wasu mutane domin su kashe shi, ina ya samu wannan magana? Wai shi ce yana da wannan labari a hannunsa, yana da wannan maganan evidence. To yanzu in za mu yi adalci nan, in ka gan da alama wasu mutane suna sa magana cikin wato kwakwalwan Sheikh Dr. Abdul Jabbar based on wannan information. Mutum da ke kurkuku kusan shekara ɗaya ke ga, ina ya tafi ya je ya yawo, ya yi bincike, ya zo gan kaman an turo wayan ga lauyoyi su zo su yi hada baki da su Ganduje, gwamnatin shi, domin su kashe shi? Kagan bai da access, bai fita, bai shigowa, yana wuri ɗaya ne Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Bi ma'ana ana kawo mishi wasu information, wasu labarai, a zo a gaya mishi game da lauyoyin shi da kanshi. Cikin ina da imani ya cire irin wanga maganar da aka mishi yake faɗi ma lauyoyin, domin bai yiwuwa a ce kaman yana wurin kawai ya samu wannan information na. It's impossible, it's impossible, bai yi. To wayanda suke kawo mishi irin wa'anga information na, me suke buƙata? Shin suna buƙata kowane lawyer ya zo zai taimaka cikin case in A accusing shi da wani abu, su kawo wani magana kwaba mishi ya wuce. Suna jin daɗin haka na faruwa ko dai ya? Domin mun tuna lauyoyi da dama sun shiga cikin wannan case ɗin, sun janye sun wuce. A samu wani accusation, ɗaya cikin su ya ce wai Sheikh Abdul Jabbar ya ce mishi kaza, ɗaya ya ce ya ce kaza. Akwai wanda in kun tuna ana kiran shi Barrister Rabiu. Shi Barrister Rabiu, lokacin da aka sallame shi ya fita cikin case ɗin, me ya fada? Ya ce wai Sheikh Abdul Jabbar ya accusing shi, ya ce shi wannan barrister nan ya so ya samu wani alaka da tsakanin shi da matan shi. Ya yi magana kan irin wannan anyan nan. Sheikh Abdul Jabbar kuma yana nan cikin kurkuku. Aka kama shi irin wannan maganan nan. Ko da yake shi wannan Barrister Rabiu ya yi rashin adalci cikin sha'anin nan, akwai mistakes da shi kuma ya yi. Amma wasu sun doki irin maganan nan, accusation nan, sun sa cikin kansu. Wasu sun yadda, wasu kuma suna gan kamar stress ne ya cause Sheikh Abdul Jabbar ya yi wannan maganan nan. Amma shi aka waye gari ga sauran lauyoyin kuma suna fita ɗaya bayan ɗaya da excuses daban-daban. Yana kai wani lokacin da ko maganan nan ba gaskiya ba ne, yana zama gaskiya domin yana ta faruwa, yana ta repeat, yana ta repeat. Akwai wani old saying da aka ce wai in kariya ana nanata kariya aka bari yana ta repeat, yana kai wani lokaci shi zama gaskiyan. Shi zama gaskiyan. Ba wai ya zama gaskiya based on fact ba, amma ya zama gaskiya based on abin ya repeat. Na farko wanda ya ce a wannan ba gaskiya ba ne, na biyu kuma she sosa kanshi, na uku she ce kai kila gaskiya ne, ka gani, amma bai samu evidence ba, amma domin abin yana ta repeat, yana ta repeat, shi mai shi zo conclude kama abin nan yanda yake kenan. Duk wanda ya san law ya san kaman ka je court, in ka je court cikin wannan case, kana buƙatar lauyoyi. Ko kai wane ne, kana buƙatar lauyoyi. Ba wani na ce ka ce, za ka buƙata lauyoyi, aikinsu ne, shanin doka ne. To waɗanda suke push a kore lauyoyin, don based on wanga, in ka analyze abin da kyau, ka san kamar information ne ake zuwa a ba Sheikh Abdul Jabbar, shi kuma yana duba information na ya cire cikinsu ya yi aiki da su. Wasu information nan very bad, rotten information ne, information ne na guba wanda yake bai kawo alkhairi, pure and simple. Za ka ga wasu sun zauna gefe su ce maka kamar su lauyoyi ne, kuma suna son wannan bawan Allah Sheikh Dr. Abdul Jabbar, amma su sun ga wasu matsaloli game da wa'anga lauyoyi da aikin da suke yi. Kaza sai su ta nuna matsalolin, kaza ya kamata yi ba yi kaza ba, kaza ya kamata yi ba yi kaza ba. Su ta wannan daɗin baki su ce su lauyoyi ne kuma almajiransa ne. Suka je kuma sai su masa mishi, su kawo mishi information da zai raba tsakanin shi da lauyoyin da suka zo suke mishi aiki, suke kai kawowa da shi daga kotu. In matsalan ya yi zafi, in rabuwa ya zo tsakanin lauyoyin da shi Sheikh Abdul Jabbar, wa'ancan masu cewa su kuma lauyoyin nan ba su shiga su sa gaba su represent shi, ba su yi. Shi yasa nan yana call into question motivation su, me ke sa su suke kai mishi shawara, nuna gwaninta cewa sun san matsalolin, sun san kuma mistakes nan, amma su da kansu ba su yadda su shiga gaban su yi aikin da wa'anga suka ce ba su yin shi daidai nan. Su suna kiya su yi wannan. Jama'a waɗanda kuke sauraron mun Qibla FM, ka use kwakwalwanka, ka gane kaman akwai selfish interest cikin wannan sha'anin ga. Wasu da baki suke yi, Amma inda ake neman a yi abin nan practical cikin court, ba ka ganin su wurin nan. Amma suna kasa kuma suna ba da shawara kuma da ke yana destabilize case nan in the court. Ba wanda zai ce maka kaman irin wannan decision ga is appropriate. A ce rana ɗaya lauyoyi guda guda bakwai, bawan Allah na fuskantar wato kisa, case ɗin kisa, shi a ce kun zo za ku representing shi, ku bakwai duka an kore ku rana ɗaya. Kuma da aka kore ku, ba zo da bakwai da za su sai matsayin ku ba. Ba yi wannan arrangement ba. Ba wani ce bakwai ga an kore ku, ga sabon bakwai ba. A'a, an kore bakwai nan, shi aka bar shi malam kawai ya tafi gaban kotu. Jama'a, suwa wani abu na nan kana ta main question ne. Kai ya kai maka wannan abin, ya za ka feel? Ka yi tunani da kyau fa, ka tambaye kanka wannan question. Mutane bakwai lauyoyi, wasu suka zo da shawara suka masa, suka ce wa a kore su, suka ba Sheikh Abdul Jabbar su kuma nasu information da suke da shi, dalilansu. Cikin dalilan nan shi ne kaman yadda information ya nuna, Sheikh Abdul Jabbar ya ce wai lauyoyin sun hada baki da gwamnati domin a kashe shi. Su kuma sun yi mamaki wannan magana. Aka sallame su guda guda bakwai nan duka. Waɗanda suka push suka ce a sallame bakwai nan, ba su kawo sabobin lauyoyi bakwai sun ba Malam Abdul Jabbar ba fa jama'a. Bayan sun masa a kore bakwai, shi suka ce malam tafi kotu kai kade. Shi tafi kotu yau shi kade, shi kade. Kai, ko ka ga matsala ma cikin shanin lauyoyi, in dai za ka yi gaskiya, haka ake koran lauyoyi ba yi arrangement ba, ba ku replace wanda za su saya matsayinsu, ana koran su wangai su je da shi domin kar ya kasance shi kawai ta yi gaban kotu je yana magana, ba aikin shi ba ne. Eh, ya yi karanta Alkur'ani, yana jin Larabci. Doka ne doka. Sheikh Abdul Jabbar ba lawyer ba ne, ba barrister ba ne. Kaka bari wani soyayya ya zo yana shige ka, soyayyar munafunci, ka zo kana goyon baya wa koren lauyoyin, a koren lauyoyin duka, shi ya je saya wuri shi kadi. Gashi yanzu alkali Sarki Yola ya ga matsalan hatsarin abin da ya faru da kotu yau, shi yasa ya tura case ɗin, domin in ya yadda shi Alkali Yola abin da ya yi yau nan daidai ne, ya yi ƙoƙari tura case ɗin da ya yi, domin in ya yadda ya bari Sheikh Abdul Jabbar ya ci gaba ya represent kanshi, suka yi wani surutayya yau, to yau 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 maganan kuma ya kara batawa, domin zai je bi wani gonan da yake ba inda yana da lauyoyi ne bai bin wannan gonan nan. Ce sa shi Sarki Yola ya tura magana, ya ce ba cin case ɗin yau, ya kuma ce in dai bai da lauyoyi ne, gwamnati ta nemi mishi lauyoyi. Kuma duniya duka haka ake yi. In baka da lauyoyi, ana baka legal aid, a nemi lauyoyin da yake gwamnati zai biya su zo su yi maka aiki. Haka ake yi. To yanzu suwa suka pushing shi are kai wannan state ga? Ni ban gan laifin shi too much, amma waɗanda suke kawo mishi information da yake sun san bai kawo alkhairi, ina suke? Su fito su guda guda bakwai, su zo su represent wanga bakwai da aka kore su nan, waɗanda suka ce su suna gan kurakurai, idanunsu na gan komai, ilimin su ya fi na lauyi guda guda bakwai nan. Su zo su represent Sheikh Abdul Jabbar, sai su gyara kurakuran da su suke gani suke nunawa ta kasa kullum. Dare da rana za ka ji su kan WhatsApp group suna magana, lauyoyi guda bakwai ga nan ganga an yi kaza, nan ganga an yi kaza, wallahi ya kamata malam ya yi kaza, ya kamata ya yi kaza. Amma cikin sun kace su zo su sai gaban nan, ba su yi. Bi ma'ana yanzu tsakanin wa'anda suka yi dabara malam ya kore lauyoyi guda guda bakwai.
Sai suka bar shi kadai, suka ce to, ya tafiya cikin kotun shi kadai, bai da lawyer da za su representing shi. Wannan mutanen nan, soyayyansu da wannan bawan Allah ma is questionable. Akwai question mark. In kana so mutum tsakani da Allah, sai kai kana da qualification, ka yadda kamar kai ka san doka, kai kuma lawyer ne, ka yadda ka san kuskuren da wanga lawyer guda guda bakwai da aka kore su suke yi, me hana kai ka zo ka shiga, ku kawo ire ka bakwai nan, ku zo ku shiga gaba ku yi wannan abin a gani? Ba ku yi wannan ba, amma sai kuka taimake aka kore bakwai nan duka. Kaga wannan zai musu zafi, ba su son gaskiya. Amma na gaya muku, Kibla FM muna faɗin gaskiya ne, muna faɗin gaskiya ne. Mu aje maka magana, kai kai tunaninka, domin at the end of the day, ko wato one penny, 1 cent, ba wanda ke biyan mu mu yi magana game da wannan case. Shi sa ba wanda kuma ya isa ya ce muna kar mu fada gaskiya ko mun gan gaskiyan nan mu ɓoye. Abinda wasu suke yi ma bawan Allah ga yana da selfish, suna da very selfish, suna da very selfish. Suna son su nuna isa, amma ba su iya su shiga gaban. Waɗanda suke gaban kuma sai su ce maka zukaye ne, su ce ba su iya aikin ba, su ce kurakuransu ya yi yawa. Amma in sun cire su gaban, su ba su shiga wani, sai su bar Sheikh Abdul Jabbar shi kadai a tafi a je a canye shi. Shi yasa in ka duba abin nan, ka gan kamar wa'ansu da suke ba shi shawara, suke push wasu massive changes hakan gan nan, ni gaskiya ina suspect su da kansu. Ina gan kaman su suke nuna muna alama kaman sun hada baki. In ba haka ba, a ba yin abu hakan ga. Ku cire lauyoyi guda guda 7, mutum ya je court shi kadai, sai ku zo kuma ku ce wai aiki good decision na kuka make. Ku kun ce ku lauyoyi ne kuma kun san law. Kullum da bakin daɗi kan WhatsApp, kuna ta bakin daɗi, kuna ta nuna kurakurai. Zo ku shiga gaba guda guda bakwai na, ku je ku represent case na, a duba yanda kuma za ku perform. Ba kullum za ta kawo lauyoyi ku ta koransu da different excuses, different excuses. Ku kuma da kuke push ake koransu, ba ku shiga gaba. Unbelievable. An kore lauyoyi so ɗaya ma, sha ce wanga so ɗaya ne, amma so biyu, so uku, so huɗu, a mutane sai su zata kama bin wasanni na ciki. Shi da maganan nan, akwai wanda suke sauraron mu ƙasashen duniya da daman da yake ba su ji daɗin wannan wato abin da ke faruwa ba, ba su ji daɗi ba, kuma sun fahimce wannan case ɗin da kyau, sun kara kuma fahimta yanzu. In baka da gaskiya da ƙarfin ido, wasu miyagu da suke so su nuna ƙarfi da isa kan wannan case ɗin ga, sai su sa ka gan gaskiyan baka ka faɗi. Kana ga ana make wani decision da yake ba shi cikin interestin bawan Allah nan, amma sai su ta yi ta kaka. An kore mutane guda guda 7, lawyer shi duka yau ya ce court, ba lawyer ɗaya da ya je representing shi. 7 duka an kore su, an postpone case nan. Kuma bincike da Kibla FM muka yi, wanda suke push a kore wanga lauyi guda guda bakwai ga, su ma sun ce su ma lauyoyi ne fa. Bayan sun masa an kore bakwai ga, sai suka kiya, ba su zo sun replace su ba, su ba su yi. Ina soyayya wurin nan? Bi ma'ana kaman kuna set ma bawan Allah nan wani tarko ne. In ba tarko ba ne, ta kaka za ku make irin wanga hasty decision ba ku arrange mishi replacement ba? Ta kaka? Yana nan ne kaman ƙwallon kafa, ana buga ƙwallon kafan da shi aka ce wani cikin ɗayan team players bai ƙoƙari, player bai ƙoƙari, shi aka ce an cire shi zai zauna, amma ba sa wanda zai je ya taimaka ba. An kada ku wannan, an kada ku. Kun ce gashi nan yana kan filin bai ƙoƙari, zuku ne, kai kana ta karambani, amma da aka cire shi kuma kai baka ka kika je ka yi abin da ka saura kake ta nunawa kan bencin nan, baka te ka je ka yi wani bau, ka kiya baka zo ka yi. A gara bar wanda ke zukancin nan kan wannan field na samu da ka ƙoƙarin da yake yin kaɗan nan ya taimaka, ya fi ya zo zauna bencin nan kai da shi lungun nan surutai ya kuke yin cikin WhatsApp. Yau an kafa WhatsApp group kaza, Sunan shi kaza kaza, nan ga WhatsApp ga mu manya, mu kaza kaza, mu muke ciki na kazan ga kuma jihar kaza mun sa kwararrun lauyoyi ciki, su kuma suna bibiyan shani. Wanga lauyoyin da sun tashi sai su zo wannan WhatsApp ga su ce ai kun gan wanga lauyoyin da suke cikin case-in malam, ai gashi nan kaza, zukaye ne, ba su san aiki ba, lauyoyin kaza, su kawo maganganu da dama su ce a wanga kuma da suke wannan WhatsApp group sai su ce ku kuma wanda kuka ga wannan matsalolin, ku ƙoƙari ku je ku ga malam, ku gaya mishi a sayan da za a yi a kore su. Shi a zo wurin malam, an yi magana da Sheikh Abdul Jabbar, a kawo zancen lauyoyin, a tutura mishi maganganu da yawa kai. Bayan tura mishi maganganu, sha ce kaman abin da suke so su yi nan, in sun zo gobe za su zo su yi tattaunawa da kai, ka faɗi musu kaza domin suna son su yi maka kaza. To malam kuma shi a firgitar da shi, a kawo mishi information daban-daban daban-daban. Washi garin lauyoyin shi nan sun zo wurin shi, suna son su yi tattaunawa da shi, su yi shawara da shi domin su samu ball game plan da za su yi da shi daga kotu. Suna kai wurin nan, shi kamar wuta ya yi zafi tsakanin malam da wannan lauyoyin na, domin waɗanda suka zo jiyan sun zo sun shushuka wannan shakku, sun tutura wannan abin duka sun sa mishi nasu yaya wurin nan. In dai kuna son ku yi adalci, kuna son bawan Allah ga da gaske, lokacin da lauyoyin shi za su zo su yi shawara da shi daga kurkuku kafin zuwa kotun nan, da she ku kuma ku zo wannan lokacin nan suna magana da shi kuna jin, ku faɗi irin wannan magana a gaban su a gani. Amma ba haka suke yi ba. Suna zuwa ne daban su ba Malam Abdul Jabbar magana daban, lauyoyin shi kuma su zo su faɗi mishi magana, shi kamar information da aka bayar yana cin karo, so ya gara mai tashi. Shine abin da ke ciki. Za mu je mu buɗe phone lines nan, ya so mu doki wani kira ɗaya biyu. Shi zan kana sauraron mu yanzu nan, kana da wani fahimta game da wannan abin da ya faru daga court yau cikin wannan case na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ka yi kira, ka zo ka faɗi wannan maganan kan nan, ka keep shi brief. Shi sa mun buɗe phone lines nan, don wanda ke sauraron, kana da wani magana, ka yi kira. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Akan wannan site akwai nambobinmu, akwai kuma shirye-shirye mu. In ka miss shirinmu na jiya ko na shekaran jiya ko na satin da wuce, za ka hauka wannan site nan ka re-listen. In kana sauraron mun Qibla FM, sai kana ciki waɗanda kuke push irin wannan abu a kori lauyoyi guda guda bakwai, alhali ba zo da bakwai da za su saya matsayinsu bayan kori su ba. Ina ga maka man kaya ka pretend as much as you want, ka tuma ka zo kasa ka ce kai kana da intelligent. Ni na gaya maka kaman tunaninka na da rauni, intelligence ka bai da yawa. Ina sai kuma firm kan wannan maganan nan. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum.
Barka da haka.
Barka ka dai. Ai magana.
Waya da Mustapha Usman Adamu Kafiya.
Daga ina?
Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya kalau, yi magana.
To masha Allah, Mustapha, mu wannan dandaloli ai ba ma abu ne wanda ya kamata wasu su tada hankalinsu ba ne, abu ne wanda
Ba jinka da kyau, dan wa ba jinka da kyau, ka sake kira. Eh, domin ba lokaci, wanda ya samu irin wannan matsalolin network za mu dibiya ne straight, ba lokaci da yawa, muna so mu doki wani kira ɗaya biyu ne mu ji su. Shi yasa kana da matsalar network, ka duba ka gyara, sa'an nan ka sake kira. Kaga abin da ya sa wani iri wani magana kan gani ya tashi yake ma mutane wuya su ji gaskiyar magana. Wasu mutanen suna nan ne su firgitar da wasu faɗin ya zo wurin faɗin gaskiya, su hana su faɗin gaskiya, su takure musu ce a ku faɗi wani abu daban. Za ka ganka abu na faru, ina faruwa, sha a ce ku zo ku faɗi wani abu daban. Mun yi magana yau kwana 3 ko 4 ke ga also Qibla FM, muka gaya maluma kaman lawyer Sheikh Abdul Jabbar an kore su, dukkansu an kore su.
Akwai wasu shakiyai, abin da ya sa na ce shakiyai, shakenci suke yi. Suka zo suna gama Cable FM, suna turo muna sako, a ba kore lauyoyin ba, lauyoyin suna nan, ba abin da yake kaza, babu kaza. Suna deny, suka ce wai wannan ɗayan da muka yi magana da shi nan shi kawai ne, shi kawai ne, sauran ba wanda aka kora, kowane nan da sauransu. Lokacin muna siye kan bakanmu dindindin Cable FM, muka ce an kore su, ba su na cikin case ɗin nan. Amma wa'annan mutanen nan suna ƙoƙarin su ɓoye domin abin da suke yin nan kada a gane abin da suke yi. Shi yasa suke saurin su deny abin da muka faɗi na gaskiyan. Yau abin bai bayyana ba. Gashi nan duniyar duka an shaida Sheikh Abdul Jabbar ya je kotu ya kori lauyoyin shi duka. Sa Cable FM muna magana, mun sa abin da muke fadiwa. Wannan mutanen wasu su zo da karambani, su suna tare da malam, shi da su mutu kaza kaza ke tsakanin su, ba wani lawyer da aka kori, malam ya yarda da su duka, suna nan kaza kaza za su yaki. Lokacin duka sun sani sarai, suna ɓoye wani. Cable FM mu mun gane kaman abin da suka shuka kenan. Yau gaskiya bai bayyana ba. Ina wannan mutanen da suke cikin denial na? Kaga sai ya bayyana. Ina wasu kuma mutanen sai suka yi ƙoƙari su zo su masa ma Cable FM wai mu ce kaman ba kore lauyoyin ba. Jiya da shekaran jiya duka suna wannan ƙoƙarin nan, muka kiya, muka ce ba za mu yi ba. To kagan inda mun je mun bi selfishness su, mun zo mun yi wannan maganan ga yau, kagan ga abin da muka faɗi nan, a gashi ya faru. Amma sun zo suna masawa jiya da shekaran jiya ga wai mu zo mu karyata maganan nan. Ashe da yau ga da aka je kotun da mun ji kunya. Shi yasa in suka ce maka ka bi left, to maza maza ka bi right. Gaskiya bai da yawa cikin sha'anin su. In suka ce maka bi hagu, to bi daman nan, karya suke in ka bi hagun nan. Selfishness na da yawa cikin su. Ga abu gaban mutum ya paint wani abu daban, ya baka the wrong information. Haka suka yi, ina ce da daman ku kun shaida. Da muka ce an kore wato lauyoyin Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Yan ku ina ce about 3 days, kwana 3 ko 4. Suka zo suna yawo suna karyata ba gaskiya ba ne, Cable FM ku je ku ce ba gaskiya ba ne, lauyoyi na suna nan kuma malam ya yarda da dukansu. Amma gashi nan 3 days yau kwana jiya, shekaran jiya, 2 days da wuce duka suna ta masawa, suna deny wannan abin nan, wai mu zo mu ce Cable FM, mu zo mu shiri mu ce ba gaskiya ba ne. Mu kuma muka ce musu gaskiya ne, haka nan ne. To yau bai bayyana ba, an je kotu, ku je ku tambaye su lauyoyin na suke, duka an kore su. Ba su son gaskiya na fitowa ana ganewa abin da ke gudana. To in ba ganewa kuma, ce kamar ana yin wani abun da yake daban ne da abin da mutum kake samani. A waste ma mutane attention su for no reason, ana wani abu daban, ana mislead kuma with abu daban. An kowane group da yake sun rarrabu, kowa da mission da yake champion cikin wannan abin nan, ya zo ya sa bawan Allah ga yanzu ga sauran kadan shi kawai zai yi komin shi. Kan kaman lauyoyin ya zo yi difficult, ana samun su ana replacing su. Zai yi difficult. Domin don kowane lawyer ɗaya biyun da ka kore shi ko aka kore su, in aka yi musu iri wayan gama maganganu, yana firgitar da sauran lauyoyi na in ba ku sani ba, waɗanda kuke pushwa ana yin abu without consideration. Yana firgitar da sauran lauyoyin, yana sa su ba su kwadan case ɗin. In ba ku sani ba, muna gaya muku abin da ke faruwa kenan. Lauyoyin ka samani kaman a ba su da inda su ma suke tattaunawa su, a suna da inda suke tattaunawa, kamar da kuke gan WhatsApp group da ake cikin lauyoyi kuma suna da nasu daga Nigeria, Kano na da kuma kowane jihar, inda yake suna share ideas, suna pass cases, suna ba junansu. Wani na nan daga Jos yana ya samu case, ya ce daga Kano ya doki case nan kuma ya ba wanda ke daga Kano. Wani kuma daga Kano ya samu case daga Kano ya doki ya ba wani da ke Lagos. Haka suna wannan abin na suna exchanging case, represent wani kafi kusa da shi kaza kaza. To yanzu irin wanga abin yana faruwa haka nan, in ana ta push ma junansu, she suna paint Sheikh Abdul Jabbar kamar wani wild client ne da yake yana da so unpredictable.
Kana gan kaman case ɗin zai yi inviting for wayannan lauyoyi? Ba zai yi inviting ba. Zai ba su tsoro su ja ba su son case ɗin nan. To yanzu nan su wa ke yin wannan aikin nan? Su ne mutanen da yake suna kawo wato ƙananan maganganu da kuma fake information suna ba Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wanda yake yana kawo wannan clash tsakanin shi da attorneys shi. Su da su a blame at the end of the day, suke produce, suke push wannan abin nan. Su ne. Ni dai amna ba wani cikin irin wannan element nan da zai zo ya face na da wani magana daban, domin me shi ya ji fact. Sai da kare wannan munafukan kuma su labe wani wuri cikin Kano, Kaduna, Jos da sauransu, su je suna wani magana daban. In ba haka ba sun ji gaskiyar maganan nan ne straight, an faɗi musu the way it is, ba boyewa. Ga wani kira nan, salam, ya suna, daga ina ke kira? To wannan kira mun dibiya shi kuma za mu duka another one. Wani kira kuma daban nan, let's take this one. A pay attention don Allah kiran nan, da za mu kulle line kenan. To wani kira ya zo mun ɗauke shi, we call fail. Ya fail, shi sa ta ɓangaren shi nan yana da matsala kenan. Shi sa ina gan mu ka ci gaba da samun wannan matsala, shi dai mu kulle phone lines nan another day. Da mun so mu bari su kuma su ba da nasu ra'ayi. Amma suna samun matsalar network, shi sa wani rana daban kenan mun samu su. Mun yi ƙoƙari mun extend ma mun ja shirin nan domin mu ji maganansu, domin al'umma kuma su fahimci a more independent mind yadda suke tunani. Ba yin abu da gaggawa without planning. Ba yin abu haka nan. Yau Sheikh Abdul Jabbar za shi court. Kun san zai je court on the 12th of this month. Rana na 12 na wannan wata, kun sani. Amma lokacin da ake jira je kotun duka, ku kuna masawa a koro lauyoyin fawo. Ba ku je ku kawo wanda suka fi su ba. Bi mana you have something hidden. Wani selfish motives na cikin wanga abin nan. Motives na shine na kamar you stay in there. In ba ka ba wannan lokacin duka ba ku doki lokacin kuna aiki domin ku karo kwararrun lauyoyi ko ku kawo waɗanda suka fi wangan gaba. Amma sai kuka sa ƙoƙarin ku duka na yanda za a yi a kore wangan ga, to an kore su yanzu ga bakwai na ina bakwai da za su zo su saya mishi? Hello? Babu. Aikin da kuka yi na koransu na yanzu ga, ina abin da yake ya haifa na a ci gaba? Shi kuma kamata gane abin da yake ya haifa na ci gaba na yake, where is it? A zuwa faɗi. Inda yana nan ne da yau an ji good news. Inda wannan aikin da suka yi na ya kawo ni ci gaba ne da yau an ji. Amma me ya zo? An tura case ɗin kuma. Abin da kawai fa an tura case ɗin, ina ci gaban da ya kawo? Abin ga da ake cikin ba wani gwaninta manya-manyan Hausa ba ne fa wo. A wani yanzu ga wani zai zo ya disagree, shi ya zo yana gan kaman bai zuwa da wani abu meaningful, wani abin da yake akwai, sai zo da wani manyan Hausa, a kaza kaza. Mun gaji da wannan duka wo. Action yana speak louder. Action yana speak louder. Yana speak louder. Da maganan mutum ya fi ƙarfin maganan mutum. Amma kana yi abu, action nan bai gwada kama abin da kake yi nan yana kawo wani alkhairi. Sai ka ci gaba kana yin shi a ta kallon ka, ka bata ma mutane da dama lokaci. Kun yi rigima a dakaice, kun gugudu ku ɓoye. Wanga mutanen da suke push a kori lauyoyin, a kori lauyoyin, a taƙaice za su bace ne su ɓoye. Kuma ku ji wannan magana da kyau, ba mu fata ka ya faru, amma suka ci gaba suna yin haka, she abin ya faru haka nan. To ku ji wannan magana da nake faɗiwa, ku tuna, Kuma da ikon Allah da yawanci rai na tuna muku, ku nemo su ku tambaye su kore-kore lauyoyin da suka saka yin duka me ya haifa yanzu na wato ci gaban magana. Shi ne question nan, shi ne magana. Za ka gan bakinsu ya yi hup, ba abin da za su faɗi. Ba abin da za su faɗi. Na ba ku misali, ƙwallon kafa, in ana buga ƙwallon, mu dake shi Ghana versus Nigeria ko Ghana versus USA, sai wasu na nan kan bencin ta bayan suna da say cikin wani wato waye kamata buga wasan ƙwallon. Suka gan kamar wanga wani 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 da suka saya suke buga ƙwallon ba su ƙoƙari. Me suke yi na farko? Duk ka ji magana ga me ake yi na farko. Ba dokan lokaci a ce a fito ka zo ka zauna kawai ko ka fita an cire ka cikin team, ba haka ake yi ba. Ana duba kan benci na waɗanda suke bayan su wa suka kware za su yi ƙoƙari ya fi shi waɗanda suke cikin aikin da aka ce ba su iya yin nan ba. Daga nan sai a ce ma wannan mutanen su tashi su soma gudu-gudu ta bayan nan. Ana warm su up kenan. Bayan su gudu-gudu gudu-gudu wani minti 5, sai a ce yanzu za a cire waɗanda ba su ƙoƙarin nan. Ana cire su sai a tura waɗanda za su je su fi su ƙoƙarin nan kan filin nan. Haka ake substitute. Ba ka ce wani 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 na cire ka kawai a jefa ku kawai a ce wa ci gaba ba. An gama da kuwa yi. Bai make sense. Abin bai make sense. Amma suna da wani karambani da wani Hausa, doki Hausa, manya-manyan Hausa. Ni abin da ke ban haushi kenan. Kaga wani mutum na nan kan shi empty, wani kuma na nan ga 50% filled, kan shi rabi akwai ruwa, rabi ba komai cikin. Amma inda ba komai nan bai samu haƙuri a tutura mishi wani abin da ke da kyau wurin nan, shi saura ya tutura manyan-manyan Hausa cikin wannan rabin nan. Shi yasa da maganan shi ya kare, shi fara maka gwanintan Hausa, manya-manyan Hausa. Ina duban su ina dariya, na ce kaman wanga mutanen ga, they just don't know the world. Duniyan nan sun saura one side. Action ake nema fa. Ka zo kana da plan before ka yi abu. In ba ka ba ka cause abin da yake ba shi ba ne. Mutum da muke maganan shi, Sheikh Dr. Abdul Jabbar, kesin shi nan ba ƙaramin case ba ne. Ko da yake bai kama, according to wato a lot of independent minded people, legal experts da wanda suke waje abin nan, sun conclude kaman bai kamata an kai ba, ma an fafa wasu charges da yake yana da asari. Penalty nan shine abin da kiran shi the highest kenan. Batun kisa, hukuncin kisa ne ke kan wannan kesin. Kesin hukuncin kisa ake irin wannan wasa da shi. Kai, ko kana da case daga court, kai da wani ne kuke gadama kan wani kasa, kashi wani kasa da ka yi gini, wannan kesin ya je court. Kai ka san kai da kanka baka zuwa ka sa gaba alkali ka ce wai zaka ka da kanka wurin na kai kade. Kana je ka biya lawyer wanda yake zaka saya bayan shi ya gya maka abin da zaka yi da abin da inda zaka yi shuru domin ya fight maka wannan kesin nan ka samu kasanka. Kasa kenan fa, kasan da ake gini da shi. Amma kesin da hukunci shi na kisa, kuka koro lauyoyi guda guda bakwai, ba ku kawo bakwai da za su zo su replace shi ba, sai kuka sake shi ya je court shi kade, ya je sai wurin nan. Come on. Think about it. Akwai wani argument kuma kaman kuma wannan kuma yana da valid. Depression yana da real ne. Depression yana da wani abu ne da yake akwai shi. In aka ce maka mutum ya depress, In ka shiga wannan depression nan, kana tunaninka da hankurinka duka yana take a hit, yana sakewa, yana sakewa jama'a. Tunaninka, hankurinka, yanda za ka yi mu'amala, moodinka yana sakewa. Ka depress, abubuwa ya maka yawa. Za ka kana magana da mutanen da yake baka saba fushi-fushi da su ba, ka doko wani fushi-fushi ya ta fitowa, frustration ya ta fitowa. To wasu kuma suna confuse depression nan to wani abu, suna ce kamar wai tabin ƙwaƙwalwa. Tabin ƙwaƙwalwa daban, depression daban. Wani tabin ƙwaƙwalwa shi wato yana nan ne, gashi nan da yake. Depression wani abu ne da yake ya zan yi shi ba tabin ƙwaƙwalwa ba ne, amma abu ya maka yawa, believe me, mu'amala tsakanin ka da mutane, hankuri bai yawa ciki, fushi-fushi na ciki, domin cin rai da inda matsayi da in situation da kake duka ya impact wannan abubuwan nan, ya impact. Wani kuma in yi zamana haka kuma ne ana consider kamar in mutum kafi kana feel depressed, kana cikin situation, kana ka take wasu decision da yake ya look a little bit baka samu the peace of mind, yana bari baka samun peace of mind in kana depressed. To nan kuma so da yawa kana need kind people, mutane masu niyan kirki around you, domin su help ka with good decision making. Amma in mutum ya depress, in yana cikin a state of desperation, lokacin nan easily ne a manipulate machine nan, very easily a manipulating ka, ka take wasu options da yake inda kana gida cikin living room ka ne ka zauna ka kuna air conditioner kana tunani ne, da baka doka irin wannan decision da. Amma inda aka tura kan nan yana pushing ka ka take wasu decision da yake bai favor ka, bai favor ka. Desperation na bari mutum ka yi anything, yana bar ka yi anything, ka yi ka take wasu moves da yake it's not really really there. Ko wasu suka kawo maka wani decision kuma wani wanga kuma baka consider shi yanda za ka yi in kana zaune gida ne, kana da time, kana da lokacin da yake wani abu mana ne, kai da kanka za ka je ka yi bincike, ka duba ka gani. Amma kana aka aje ka one place, wuri ɗaya, aka kulle ka wani wuri, kana cikin wannan desperate, kai so desperate, kana samun kuma wasu element da yake kowane ya kawo maka magana, mutane guda 10, kowane ɗaya cikinsu abin da zai zo faɗi maka daban ne. Tsakani da Allah, ya zaka ka kama with the right information? Su suke bari Sheikh Abdul Jabbar ke wahala. Wannan mutane ne ka gan wani ya tashi, wai za ce ziyarce shi, ya tafi wurin shi, ya koro mishi magana da yawa. Sheikh Abdul Jabbar ya ce ya gode, Allah ya saka mai shi da alkhairi, ya ma mishi addu'a, mishi ya tashi ya wuce. Washe gari ko yamman wannan rana guda gudan, wani kuma ya dawo, su biyu, wasu zo su mishi ziyara. A malam, ya kake? Ina lafiya. Oh, good, good. Malam, kaga muna so mu koro maka wani abu a bayan ka, abin da ke faruwa ya kamata mu ga maka ka gane. Su koro mishi magana da yawa, ya ci karo da abin da wancan suka koro mishi, wani abu daban. Haka zai samu mutane 10 su kawo mishi magana daban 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 daban. Tsakani da Allah, ya tashi zai make decision, su wa za su confusing shi? Mutanen shi ke confusing shi, su suke bata mishi lissafi.
Domin information da suke bashi, ba su da united front da za su kawo magana baki ɗaya. Kowane ɓangare ya zo wurin Sheikh Abdul Jabbar, maganar shi daban ne. Dole shi da lauyin shi su ta samu matsala. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Alaika salamu wa rahmatullahi, brother Fuad. Sunana Imam Abba Sharif daga Qatar.
Daga Qatar, welcome to Qibla FM. Yi magana, duniya na sauraron ka.
Masha Allah, mun ji abin da fara kan shi Abdul Jabbaru, abu bai daɗi ba.
Gaskiya ne.
Amma muna addu'a Ubangiji Allah ka mai sauƙi. Wato brother Fuad, baka san halin Bahaushen Kano ba ne. Bahaushen Kano akan kuɗi ba abin da ba zai iya yi ba. Ka fahimta?
Gaskiya ne.
Eh, kuma sannan Sheikh Abdul Jabbaru mai hankali ne. Duk abin tun da ga an yi haka, an samu wani labari ne underground. Bahaushe musamman lauya. Brother Fuad, ni fa dan Kano ne, a Kano aka haife ni. Amma wallahi da abokaina da waya aka laka saba Indiya har prison sai da ya kai ni. Kuma ni nake bin sa kuɗi. Na rantsi da hukuncin Allah. Karɓi da Bahaushe. Bahaushe ya gani akan kuɗi. Hausa Fulani ba abin da ba zai ba saboda kuɗi. Ba mu da kirki, ba mu da kirki, Brother Fuad, gaskiya nake gaya maka.
To dan wa A dan wa, ba haka kawai zaka zo ka kuma ce ka gama ba.
Saboda haka muna da shi.
Ba haka kawai ba ne. Ai Na ga alama kaman ba ka sa takalmin ƙarfe ba ka shigo gonar Fuad Umar.
To Brother Fuad, ina jin ka.
Na ga alama.
Takalmin kusa da shigo, Brother Fuad. Ai yau takalmin kusa da shigo.
Kaga abin ka wani magana. Ka ce Hausa da Fulani ba abin da ba za su yi ba saboda kuɗi. Ko menene su yi. Sai ka ce Sai ka ce lauyoyin nan ba abin da za su yi ba za su yi.
Komai komai. Na'am.
To yanzu bi ma'ana kai kana imply kaman lauyoyin su wani abu da bai dace ba kenan ko?
A shi Sheikh Abdul Jabbari me yake suspect? Yana suspect cewa an hada baki da lauyoyinsa da kuma haka ne, abu ne da ke is very possible.
A Naji naji Naji.
Shi yasa ne ma misali da kai kai na Fuad.
Kai ka ce abu ne da yake is possible, kuma tun da shi ya faɗi na yanzu da ni da kai za mu yi magana yau. Lauyoyin nan, ni ban ce maka kaman da 100% ba o. Ban ce kaman ba su yi kuskure ba, amma ba wani evidence ɗaya da kai ka present to su state kaman sun yi wani abu. Amma abin da nake su za mu yi magana kan shi ne, mu doke shi ma kaman sun yi something wrong, she aka kore guda guda bakwai rana ɗaya. Ina bakwai nan da aka yi shiri a aka kore su a saka su na suke?
Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa, ban sako takalmin ban su, gaskiya ne, ban da amsar da zan baka.
To je ka sake shiri.
Babu hankali a ce babu replacement.
Fa. Babu hankali ciki.
Ai gaskiya ne, ba replacement a ce kawai bar mutum, no, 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 no.
Sai da magana.
Kai, Brother Fuad.
Sai da magana. Dan wa daga Qatar, mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Shi ne maganar nan fa jama'a. In kana kwantar da hankalinka kana lissafin sha'ani, ka ta critical questioning, tambayoyin da yake common sense, ka yi tambayan nan. Ba kan da za ka yi ka ce wanga strategy ga yana da kyau, is a good strategy. Mutane su admit duk lokacin da yake suka drop ball, suka yi mistake. Kar ka zo da manyan-manyan Hausa kana son ka buge ka ce ba ka ba ku kuskure ba, abin ne is alright. Manyan-manyan Hausan bai yi, mistake na ka yi kuma a gyara. A kore lauyoyi guda guda bakwai, a ce ku tafi, ku tafi, ba bukatan ku. Amma ba bakwai da aka zo da su su zo su tsaya a matsayin waɗanda aka kore. Shi kaman kuna set wani abu ne kaman wasanni kan case ne, in ba ka ba ai sai ku prepare replacement ɗin nan. Kamar da na ga mu, ƙwallon kafa ana bugawa, in ka ce wani na zukan cikin wangan, ba ka cire shi kawai ka ce ka kore shi. Kana bar wani ya tashi gudu gudu, kana jan wannan yana fita cikin filin shi, ka tura wanda kake ga ya fi shi ƙoƙari ya je yi mu gani. Amma sai kuka cire wato seven players cikin team na, kuka ce kun kore su seven, ba ku replace ko cikin su sun zo wurin na, shi kawai zo wurin, shi kawai zo wurin nan. In da ƙwallo ne, ya za a kare da timin da kuka cire mutane 7, bakwai, kuka kore su, ba ku replace bakwai nan ba, ya za a kare? An ba ku score ne ya kamar 200 to 1 An gama da ku. Shi yasa irin wannan strategy nan, inda aka ci gaba da wannan strategy, Sheikh Abdul Jabbar bai iya ya win wannan abin da yake cikin ga with wannan strategy nan. Tunda in ka cire mu, domin karfinka ka shi kake tafiya da shi cikin sha'anin doka. Shaka ce legal team an kore seven duka, no replacement. Na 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 ya take a miracle. Miracle yana ya happen, amma baka zuwa da irin wannan chances nan ka rely only on miracle. Ka prepare wani abin da yake kana da legally competent, sannan ka je ka shiga cikin case nan. Amma ka zo da wai insha Allah ka karanta wasu ayoyi, ka yi kaza kaza, wayanda kuke push wa wurin nan an kore lauyoyin ba replacement, ku kuna ga kamar addu'ar da za ku yi lungun kun nan shi kawai ya wadatar, ya isa, ya yi haka kuke gani. Oh no, haka kuke gani, ba haka doka ke aiki ba. Yasa abin da ya faru daga court yau ba good news ba ne, ba good news ba ne, pure and simple. Wanda ya zo daga baya zai zo wani kame-kame da manya-manyan Hausa, ka bari ya yi manya-manyan Hausan shi duke kari. Amma the fact remains kamar sun drop ball, ba su da good ball game plan. In suka ci gaba da wannan abin, suka bari a girman kai ya shiga gabansu, suna yan kamar the only intelligent people, sun cause a lot of disappointment kan wannan case ga bawan Allah. Sun cause mishi setbacks da daman da yake shi based on information da suke bashi, shi yake aiki da shi zai kawo shi wannan situation da yake ba mai fata. Domin ana batun either ya yi laifin ko bai yi laifin ba, da doka kuma za a process a yi wannan abin nan. Da doka ne, ba da wani salatin manzan Allah ba ne. Shi wannan salatin manzan Allah da kuma addu'a yana kara maka wani haske cikin abin da kake yi, amma ya kamata ka prepare shi wannan abin da shi ne ta ɓangaren dokan. Amma an dai wanga mutanen ga suka saura nan da tasbi tasbin su, suka ta koro kowane lawyer su zo nan da tasbi tasbi, ko sun kawo tasbi guda guda 1 million cikin wannan abin nan, in ba lauyoyi cikin su, shirme za su zo su yi, shirme za su zo su yi. Wannan an sani. Ko su guda guda 1 million su zo da tasbi wurin, zo suna kara kara, suna wani zikiri zikiri, su shiga wurin nan, ko 1 million in ba lauyoyi cikin su, in dai shanin doka ne, shirme za su je su yi, shirme za su je su yi. Su accept wannan reality kawai, kaman suna play wani selfishness cikin abin nan. Abin nan yana da sad, yana da ban dariya, yana da kuma ban takaici, cin rai. A ce wai mutum na kurkuku, ku kun ce kuna cikin, ni ban san kungiyan, ban san structure ku ba, I don't know. Mu independent minded people wanda yake batun cewa an zage manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muka ce details da wato evidence bai gwada haka ba. Shi ya ba mu wannan ƙarfi da energy da kulawa manzan Allah da muke so. Aka doki aka lallauya ma wannan bawan Allah, aka ce ya zage shi, muka ce ba haka ba ne. Amma ba akwai mutane independent minded aka nan da yawa. Ka je Ghana ka gansu, in ka zo cikin ƙasar mu USA, New York, ka gansu wurin nan, ba su san Kano ba, ba su san Nigeria ba. In ka je Japan suna wurin nan, in ka je Finland suna wurin, Canada suna wurin, South America suna wurin, Asia suna wurin, Australia suna wurin. Adalci suke buƙata, ba manyan-manyan Hausan da kuke yin nan ba. Adalci da gaskiya su suke buƙata cikin shani. Shi yasa in ba ku da adalci da gaskiya, ku zo, ba buƙata wani manyan-manyan Hausa da wani nuna gwanintan jin Hausa, ba shi ba ne. Ku aje wannan abin nan, ku bari doka ya yi aiki. In lauyoyin suna abu, wani lokaci na nan Wasu mutane da yake suna da wato education da suka samu nan ya yi so one-sided. Shi yasa in lawyer ya gaya ma mutum, kamar misali lawyer ya ce kamar a zauna, kaka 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 faɗi, kaka magana, kaka faɗi, kaka faɗi, su wurin su na zagi ne, wurin su na raini ne, wurin su kaskace ne. Amma ka gani, lawyer yana da wato very important wani abu na ya hana ka yi, ba reni bane, ba kaskaci bane. Amma an samu wasu munafukai, kai ta kaka wani ya tashi zai magana, sun ce zauna, ba su da respect, suna reni. Kuna kawo munafunci, kuna kawo batanci. Yanzu kuka samu kuna push irin wannan abin, kuna push irin wannan abin, she ka gan kamar mai shin kuma kila she samu wani tunani daban, fada ya tashi kenan. Ku kun zo kotu, abin da kuke yi kenan, ba ku ba su space su render case su, su arrange wato statement su, su plan with their client, to deliver responses yanda suke yanka kamar ya favor su in the front of the law. Ce dai ku kuna maganganu da yake na a kawo shakku, na a kawo wato, come on, kotun da ake nan ba masallaci ba ne fa. Kotun da ake nan ba masallaci ba ne, ba kan mambari ba ne. Kan mambari nan ka zo ka saya ka kuma ka in kai ke da kotun, ka zo wurin ka zauna kan kujera. Lawyer in yana arrange magana ya suna shiga wurin nan kullum, aikinsu ne. Amma cikin maganganun ga kaga wasu na nan, in zai gaya maka wani magana, shi ce aka gani wallahi shi abin da ya ba shi haushi yasa yake jin daɗin kaman kori lauyoyin shine Sheikh Abdul Jabbar da zai ce kaza, sun ce sun hana shi kare faɗi, sun hana shi kare faɗi, an reni ne, suna rena malam, sun rena shi, su kaza. Kai, ni na je ga malam ga mishi kar ya doki wannan renin nan, ni na je kurkukun ga mishi kar ya doki wannan renin nan. Kai, kishin banzan ga bai kara ma case in ga ci gaba, ba ka son shi. In haka in lawyer suna yi abu, ka gani da yake da yawansu ba su san law ba, ba su san yadda lawyer ke abin su ba. In kana son ka kama lawyer da kuskure, ba irin wanga shirmin gaba, irin maganganu hakan ga, irin wannan na ji ina ce kana ina dariya, na ce kamar kai, wasu dai sun saura kan wato bayan wannan babban dusi na wato mountain, wato Everest da sun saura bayan shi. I mean, kamar ba su get exposed to the broader wato universe ko globe, duniya. Ba su ga abubuwa daban-daban, halittu daban-daban, mutane daban-daban, masu field daban-daban, ilimi daban-daban. Sun get one-sided. Shi yasa mai shi na magana duka, shi yana magana ne kamar yana cikin ɗakin shi na ko kauyen shi ne, yana magana da wanda yake su kawai sani. Amma duniya ne ke bin wannan abin. Bai yiwuwa ku ta disturb bawan Allah nan da shawara daban-daban daban-daban. In lawyer ya zo ma, misali malam ya ce in sun je kotu yau yana so ya faɗi kaza kaza, suka ce a malam kaka faɗi wannan, kaka yi wannan, kaka yi wannan. Wani shakki yana zaune gefe, kai su rena shi. Malam ya ce zai magana, ku ce kar ya yi. Kai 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 kai, sai kaga mai shi ya fara hasasawa, ya kare, ya zo ya doki WhatsApp yana surutu. Kai jama'a fa, lauyoyin suna son su rena malam. Malam ya je magana ya ce kaza, wallahi su ku ji fa sun ce kar yayi, sun hana shi, sun hana shi. Suna ta tura irin wannan abin duka. Kuna ta build wato jini mai zafi tsakanin malam da lauyoyin. Come on, in an kama wani lawyer ɗaya jiya da wani laifi ko ya yi wani abin da yake it wasn't right, ka ku doki wannan excuse kuna ta disturb sauran lauyoyin duka. Ku yi specific in sun yi wani kuskure. Amma wannan maganan ga yanzu ga da Sheikh Abdul Jabbar, lauyoyi suka ce wai ya ga musu cikin dalilan abin da yasa ya kore su cikin case in. Wai ya accuse, ya ce da su da wato gwamnatin Ganduje ko da wasu mutane sun hada baki ne domin su kashe shi. Jama'a, wannan maganan ga yana da hasari.
Evidence kan shi ya yi difficult, sai dai zo zamana kaman an ce an ce ne aka kama malam. Dole an ce an ce ne, domin ya shi ba yana na kulle. Ina je samu wannan magana? An ce an ce ne. Kuma ni Fuad Umar ina muku maganan sunan, na ce muku waɗanda suka zo suka faɗi wannan abin nan kariya suke yin. In sun ce ba kariya ban, su kawo evidence. Ina jiran su. Kai, in suka kawo evidence nan karara, suka prove wannan abin ganna, mun ba su $10,000, dala 10,000. Kariya suke yi. Ka ku bari mu ci gaba fawo. Kun kai wrong information ku je kuna ba bawan Allah nan, kuna ba shi wrong information. Kariya ne na ce. In sun ce ba kariya ba ne, su fito da abin na evidence na wanda zai gwada karara, ga video, ga wani ya ja gamu da shi Gandujin, an ce za ba shi kuɗi domin su hada baki a ji a kashe Sheikh Abdul Jabbar, kamar da suka zo suka faɗi mishi. Da na ce muku karya suke yi. In sun ce gaskiya ne suka je maganar da suka zo suka faɗi mishi, suka zo suka kawo wannan fada tsakanin shi da lauyoyin na, ni Fuad Umar na ce karya ne. Na ajiye dala 10,000 su zo su kawo wannan evidence nan. Ku ce ku ba ku son lauyoyin nan kawai, shi yasa kuke kuka wasu abubuwan domin aka yi faru. Amma ku zo kuna tura mishi wani information cewa kaman sun je sun hada baki ɗaya da wasu mutane wai domin a je a kashe shi da sauran shi, kuna ba shi wrong information. Shi kuma ba faultin shi ba ne. Ka gani, in wani aka kama ka iri wannan information nan, gaskiyan kana cikin situation nan, ka react, kana cikin in a state of desperation, dole ka yi wani suspicious. Amma waɗanda suke kawo wannan information na, su ya kamata tackle. Ina hujjansu, evidence su kan maganan nan? They have none. Ba su da shi, ba su da shi. Wannan kira ta ƙarshe also, ko maybe another bonus. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum. Assalamu. Mustapha, har muna lafiya.
Lafiya kalau, ya sunanka, daga nake kira?
Hello. Sunana Rabiu Abdulkarim daga nan Nijar.
To, duniya na sauraron kan Cable FM. Na'am.
Wato Malam Mustapha, da abin da za mu ce akan wannan shari'a ta malam. Sai dai mu ce Allah ta'ala yana ganin dukkanin abin da ake kullawa. Kuma muna da yaƙini Allah zai warware dukkan wata matsala cikin wannan abu. Duk wasu masu kulle-kulle da suke yi, insha Allah mu dai mun kai kukanmu Allah. Allah shine zai yi maka mu. Allah ya san kowa, duk abin da mutum yake yi. Allah ya san, mun san haka.
Na'am.
Haka Allah ta'ala ya bayyana gaskiya inda take.
Amin, amin, amin. Mun gode maka dan wa daga Niger. Hey, ai ba jaya ba, wani jaya ba ne, ba wani na ce ka ce ba ne ko. Na ce waɗanda suka kai wannan information, suka je suka gama Sheikh Abdul Jabbar kamar ya kori lauyoyin shi domin sun hada baki da gwamnati domin su za a kashe shi da sauran su zo su kashe shi. Na ce karya ne. Suna da wani nufi daban da suka zo ko wannan abin da ni Fuadu Umar na ce karya suke yi. Na tura musu kuma challenge su kawo wannan video ko audio da suke da shi wanda ya nuna lauyoyin sun je sun zauna da gwamnatin Ganduje domin su karɓi kuɗi domin a kashe Sheikh Abdul Jabbar. Su kawo wannan abin na, it's not true, ba gaskiya ba ne. Amma me yasa kuke firgitar da bawan Allah nan da iri wannan maganganun nan, speculations, karya, abin da yake ba base kan fact? To yanzu da kuka je kuka use wannan anya, kuka shige shi, kuka bata tsakanin shi da lauyoyin nan, da ya je kotun shi kade, ya muku daɗi? Ku ya muku daɗi? Ina tambayan ku, wannan mutanen nan, ya muku daɗi? Tsakaninku da Allah, ya muku daɗi? Ko kanku kun san kamar abin da kuka yi na ba ku gyara ba. Ba buƙata iri wannan abin da ake yin ga cikin inda aka kai cikin case in nan. In kai wani ba, domin in kai wani ɓangare ka kuna da wani ra'ayi daban from wani ɓangare cikin kungiyan kun nan, kowa ya bari nashi daban-daban. Domin wani su waranga suka kawo, bari mu cire mu kawo namu. Su waranga mu kai muka kawo namu, sun fi waranga ƙoƙari. To shi yasa duk lokacin da za a cire lauyoyi, shi a ta firgitar da bawan Allah, ana kawo mishi wani maganganun da yake in kai bincike ba gaskiya ciki.
Amma kamar da na fadan, bawan Allah yana na kurkuku, yana na kulle. Kun gani, dole ne in lauyoyin kamar da suka ce wai ya faɗi musu kamar ya kore su, wai ya faɗi musu kamar ya kore su domin sun je sun hada baki da gwamnati domin a kashe shi da sauransu. Su wannan lauyoyin kuma in za su yi hushi ko ransu ya bata ne, su yi haƙuri, su yi haƙuri, domin Sheikh Abdul Jabbar su da kansu sun san inda yake, yana na kulle ne, bai shiga bai fitowa, wuri ɗaya yake. Sai sa in yayi magana yana basing shi kan information da ake bashi, masu kawo mishi labari su suke kawowa. Ko kai ne in aka kawo maka wani magana ko ba gaskiya ba da aka ce kaman wani na kusa da kai ya hada baki da wani makiyanka domin su yi maka kaza, ka firgita, ka ji tsoro, ka take wani matakin da yake na gaggawa. Ka gani, naturally ne. Amma in ka bi waɗanda suke kawo wannan maganan nan, kar wani kuma ya zo ce muna kaman a'a, a Sheikh Abdul Jabbar ba ka mishi wani labari ba, yana zaune wurin nan kawai shi ya gan ya sa abin da suka, a'a, ka ku yi wannan abin nan, ka ku shiga wannan gona. Kun kai mishi labarai ne, kuka confusing shi da wato information da yake yana da zafi zafi. Isa kar wani ya zo ce a ba wanda ya kami, kun kai kuna kai mishi conflicting information, shi ke sa shi cikin situation da yake lauyoyin kuna bari wurin lauyoyin suka zo, shi ka gan kamar tsakanin shi da su kamar wuta ne, ba za su get along, ba peace. In aka zo kai shi ya faru har zo ce duka su ya kore su, dukan su ya kore su. For what reason? Yeah, shi bai zo na wurin kawai ba ga reason is because information da aka kawo mishi kan shi base wannan information cikin suka ce wai lauyoyin suna son su kashe shi. Kariya ne wannan maganan nan, ba su da hujjar wannan magana. Wani lauyoyi su AA Muhammad da su Barrister Ghazali, Barrister Omar, Barrister Ishaq, Barrister AO Muhammad da sauransu. Kariya ne mana. Ina gaskiya magana? Ni na ce kariya ne. Lauyoyin nan ba su gamu da Ganduje domin su je su kashe Sheikh Abdul Jabbar ba. Tun wanda kuma ka ce a sun yi, to ni Fuad Umar na tura challenge su kawo bidiyon da suka ce suna da shi, wanda suka je suka suna ta firgitar da Sheikh Abdul Jabbar, suka ce suna da shi, suka masara ka kore wannan lauyin nan, su kawo, su zo su karɓi kuɗin nan da aka ce in suka kawo ba su ba shi nan. To kaga yadda ake panicking shi cikin kurkukun nan. In kana da wani ra'ayi kawai, in kana son ka fidda wani da ke inda ka kake son ka sa naka, ko kana son ka cire mutane shi ya sauro ne shi kaɗai a kore lauyin, ku zauna kawai kuna kallon shi shi kaɗai, to je ka bashi wani maganin da yake wrong information, ka sa shi zafi, ka sa shi in a state of wato desperation, shi take wasu moves da yake abin nan is not in his interest. Bai da kyau kuna yi haka nan. Duk lokacin da za ku yi abu, ku basing shi on merit. In za ka yi abu, ka samu wato dalili mai kyau wanda yake in ka ajiye, in aka ce proof, menene dalilin ka da ka present, duniya ce kamar lalle lalle dalilin yana da kyau, good, ya yi bincike ya kan kamar listen, they had to do something. Aka tambaye ka, hey, me yasa kai wanga ga here, ka bi ka duba, aka ce aka kaza, ka present wani abubuwan duka. Amma aka ce na dalilin su, sai su zo maka da manyan Hausa, ba su da evidence, sai manya-manya Hausa da karambani yayin Hausa, kaga kaza. Ni wannan abin nan kuna wannan wani gyara murya kai wani Hausa Hausa ka ce za ka wanganan, to hell with wannan abin da mu muna neman evidence ne da fact, gaskiya. Ba mu so wani karambani. American ga da muke nan, Hausan da kake son ka yi na gwaninta nan, mu nan ga bai kara muna anything. Kaji, mu mun fi son gaskiyan nan. Eh, mu mun fi son gaskiyan nan. Shi sa mun aje wannan shiri nan, mun ba ku enough. Wasu su yi ƙoƙari su kira, sun samu matsalar network, wasu kuma mutane kusan biyu uku sun kira su yi magana. Kuma Mun zo mu ci gaba da sauran maganar mu ga. Gaskiya ɗaya ne fawo, gaskiya ɗaya ne. Kowane lokaci an ka faɗi gaskiyan na shi kai free. Yanda magana yake, an ka fuskace maganan nan ta wani ɓangare daban, ko ba kai ra'ayi da wani magana ba, ina naka? Shi sa aka buɗe phone line ko? Da aka buɗe phone line nan, mazaje ke su kira su yi magana, amma wanda ka ga ya kasa ya yi magana lokacin da aka buɗe line nan, zai gudu kamar wani wato ya son shi bera, ya shiga cikin wani WhatsApp group, ya je na kame kame, yana wani manya manya Hausa. Ku tuna na ga muku haka masorata ke yi wanda yake ba su kan gaskiya. Until the next presentation, website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Na ce muku salam.